Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salam shine jika na farko ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma ɗa ga Ali karramallahu wajahu da Sayyida Fatima alaihi salam. Limami na biyu daga jerin wasiyai 12 na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya gaji mahaifin shi Ali bin Abi Talib karramallahu wajahu. 15 ga Ramadan rana ce mai muhimmanci ga mabiya mazhabar Ja'fariyya, kasancewar ta ranar haihuwar tauraro na biyu daga imaman shari'a. 'Yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah suna raya wannan rana da zikira ta haihuwa da rayuwa mai tarin albarka ta Imam Hassan bin Ali alayhi salam, kasancewar shi abun koyi nagari kuma ɗaya daga cikin limaman shari'a. Zaunannen lamari ne a da'irar Zuru a sama da shekaru 10 idan 15 ga Ramadan ta zo, zikira Aba Abdullah alaihi salam ke gudana marmakon tafsirin Ƙur'ani da ake gudanarwa a kowace rana har tsawon watan. Kazalika a wannan shekarar ma an gudanar da zikirar Imam Hassan, inda bayan muƙaddama wakilin 'yan uwa na garin Zuru Sheikh Sani Abdullahi ya fara da bayani da faɗar cewa sanannen al'amari ne cewa Imam Hassan da ɗan uwanshi Imam Husaini su ne shugabannin aljanna, kuma su ne cikin shahararren hadisin nan na Saƙalaini wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi ya ce zan bar muku naunaya biyu, littafin Allah da iyalan gidana. Inda ya ƙara da cewa fassarar wannan Ƙur'ani ba wanda zai yi shi hakikatan banda iyalan gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Sannan ya tabbatar da babu mahalukin da zai shiga aljanna sai da yardarsu. Malam ya ci gaba da bayanin yadda aka haifi Imam Hassan alaihi salam cikin tsarki, kuma Allah ta'ala da kanshi ya aiko da cewa a sanya mai Hassan. Kana manzo sallallahu alaihi wa alihi ya rene shi da hannayen shi masu albarka har tsawon lokaci. Da yake magana kan karamomin shi kuwa, Malam ya kawo kissa wani mutum da ya tunkare shi da nufin tozartawa, sai Imam Hassan ya kira shi da mace kuma hakan ta kasance. Daga ƙarshe Malam ya taɓo zaluncin da aka yi wa Sayyid Zakzaky hafizahullah duk da kasancewar shi jinin Imam Hassan alaihi salam, kuma yana kira ne kan komawa ga tafarkin Ubangiji. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Ibrahim Agege, Almizan TV, daga Zuru, jihar Kebbi.